Saboda ka shirya ma waɗannan ƙalubale da suke gaba gare ka. Su wannan su ne ababen damuwa da ya kamata ka damu da su. Su ne abu mafi girma, mafi girma da suka fi komai kima a wajen mai hankali. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye yafi kowa hankali? Ayyul mu'minina afdal, ayyul mu'minina akyas? Qala aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Annabi ya ce wadda yafi yawan tuna mutuwa, wadda yafi shiri ma abin da zai biyo bayan mutuwa, annabi ya ce shi fi kowa hankali. Duk waɗannan tambayoyin ba abin da za a fasa. Ran Litinin da muka yi karatu, bayan an gama tambaya akan addini, za a dawo kuma kan rayuwarka, gudan rayuwarka. Za a tambaye ka shekarun da kai a duniya. Allah zai ce ka mishi bayani me kai a rayuwan har shekarunka suka ƙare. Wa an umrihi fima afnahu. Idan shekara 60 Allah ya baka, zai tambaye ka ya ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 60 me kai ta yi a cikinsu har suka ƙare. In shekara 40 ne, in shekara 100 ne, zai tambaye ka ya ce ka yi mishi bayani me kai a duniya waɗannan shekaru suka ƙare. Dole ka yi bayani. Za a tambaye ka akan dukiyarka, akan iliminka. Ma za amila fi ma alima, me ya aikata a cikin abin da ya sani. Ba yanzu muka yi magana kan ilimi ba? Za a tambaye ka wannan ilimi da ka sani, za a tambaye ka me ka yi aiki da shi, me ba ka yi aiki da shi ba. So duka waɗannan ababa ne da ya kamata a ce ka shirya musu. Duk idan an gama ɓangaren rayuwarka, kuma za a zo kan 'ya'yanka. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Za a fara tambayanka 'ya'yanka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yaya aka yi wannan ya fara shan sigari? Ka yi bayani. Yaron da aka baka shi tun yana jariri, sunansa bai sani ba, kai ka sa mai suna. Wani abu zai faru a rayuwarsa ka ce kai babu ruwanka? So sai ka yi bayani. Abin da ka kawo dalilai, jarrabawa ce ta shigo ya kangare, a sake ka. Abin da aka samu sakaci, a riƙe ka. Don haka za a yi ta yin tambayoyi. To yanzu wadda wannan yake tunanin wannan ya je yana tsalle yana ihu wai an ci ƙwallo? Ka zauna ka yi nazari. Waɗannan abubuwa su ne a gabanka. Allah ya samu dace. Allah ya ce fala na ƙusanna alaihim bi ilmin. Allah ce za mu ba su labari da gaskiya, daki-daki, duk abin da ka san ya faru da kai tun daga ran da alƙalami ya fara aiki a kanka, abin da ka yi da abin da ka ce, Allah ce za a baka labari a kansa. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Falanaqussanna alaihim bi ilmin. Allah ce za mu ba su labari akan duk abin da suka yi. Allah kuma ya ce da ilimi, da ilimi. Mun sha yin magana akan duk wani abu da aka zo da shi ana so a ciki a samu ilimi. Nabbi'uni, Allah ce bi ilmin. Allah ce to za mu ba da labari, za mu ba su labarin duk abin da suka yi daki-daki da ilimi. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Duk abin da bayi suka yi, Allah ya ce yana rubuce a cikin littafi, ƙarami da babba. Allah ya ce an rubuce shi layi layi, sadara sadara, da kuma lokacin da aka aikata shi. Wa ma kunna ghaibin. Allah ya ce ba mu zan waɗanda ba ma nan ba, balle a ce ai ba mu san me ya faru ba. Muna nan. Allah ce mun san me ke faruwa. An kafa shaidu ta ko ta ina saboda adalci irin na Allah. Duk abin da mutum ya yi, duk abin da mutum ya yi, abun yana taskance. A hasahullahu wa nasuhu, yana taskance. So waɗannan abubuwa, abin da ke kan mai hankali shine nazari, Tuba, istighfari, komawa zuwa ga Allah da dukkan sauran ayyukan alkhairi. To sai Allah ya ce,
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haqq. Allah ya ce au a wannan ranar gaskiya ne, za a yi au. Idan aka zo aka tara bayi a ranar alkiyama, Allah ya musu hisabi. Hisabi shine ƙididdigan ayyuka. In sallah ne guda nawa kai, na filfilinka guda nawa kai, kowace sallah nawa ake biyanta, azumi Ramadan nawa kai, na nafilfili nawa kai, aikin hajjinka nawa kai, umrarka nawa kai, sadakarka nawa kai, alƙur'ani sau nawa ka karanta, kowane harafi ga abin da ake bayarwa. Kakaf ayyukan da ka taɓa yi na alkhairi misƙala zarratin sai an buga lissafi an ajiye maka. Sai a dawo kan munanan aiki. Zina nawa kai, kowace zina nawa ake bayarwa a kanta na zunubi, ashar nawa kai, ƙwace nawa kai, saba mai iyaye, tozarta makwabci, cutar da 'ya'ya, cutar da iyalai, zalintan bayin Allah a wajen mu'amala, kowanne a buga lissafi shi ma a ajiye shi daki-daki. Wannan shi ake ce mai hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ɗaga ido ya kalli ɓangaren ayyukan alkhairinsa, in ya juya ya kalli munanan ayyukansa sai ya fashe da kuka. Ko guda ɗaya ba wadda za a ɗauki wadda ƙaninka ko wanka ko makwabcinka ko wani abokin aikinka ya yi a sa maka. Duk abin da kai nan wadda ka yi kayanka. Duk yadda ka ga mutum, duk yadda ka ga mutum a duniya yana aikin alkhairi, wallahi doktor wa kansa yake yi wa. Duk inda ka ga mutum na aikin alkhairi wa kansa yake yi wa. Duk inda ka ga mutum yana mummunan aiki, wallahi wa kansa yake yi wa. Wallahi wa kansa yake yi wa. Duk inda ka ga mutum yana kyakkyawan aiki, wa kansa yake yi wa. In mummunan aiki ne, wa kansa yake yi wa. Wa kansa yake yi wa. Duk abin da kake yi wa kanka kake yi wa. Wannan shine hisabi. A biya ka ayyukan alkhairinka ga sakamakonsu, a kuma zo a ajiye ma ayyukan sharrinka ga sakamakonsu. Sai a je mataki na biyu, shine kisasi, shine farke rikici da ke tsakaninka da bayin Allah.